Bambanci tsakanin mace da namiji. You understand? Mata are weird with emotions. Mata suna da rauni. Mata suna da wani abun da ake cewa intuitive ability to know something without being told. Mata naturally suna da wayo. Ana haifansu da wayo. Shi yasa hasali ma, misali, 'yar shekara 7 ko 'yar shekara 6, lokacin tana ƙarama tana wasa cikin yara maza. A lokacin zai wahala kaga tana wasa a cikin sa'anta maza saboda ta fi su wayo. You understand? Inda sa'anta ƙarami zai mata magana, za ta ce, "Ni ba sa'anka ba ne." Saboda me? Ta fi shi wayo. So ita mace tana da wayo, tana samun wayo ko kuma ana haifansu da wayo da wuri. Shi kuma namiji, for namiji yayi wayo sai ya kai shekara 18 zuwa 20. Nan ma sai ya zama na cewa yana da vast knowledge. Waton ya yi karatu, ya yi mu'amala da mutane, you understand? Yana zama da mutane, yana karatu, yana fahimtar rayuwa, sannan ya bashi ilimin rayuwa. Ita kuma mace tana zaune a gu ɗaya. 'Yar shekara 16 mace za ta iya fin ɗan shekara 30 ko 35 wayo. Bambanci shine kawai namiji yana da hankali, yana da hangen nisa, yana da kaifin tunani. Ba sai yana tunani kafin ya yanke hukunci. Is very logical. Namiji is very logical. While ita namiji tana, mace tana da wayo. Allah ya yi su da wayo. You understand? They are very clever. Shi yasa mata ko a relationship sun fi namiji wayo because they are very smart. They play mind games, wayo, manipulation, control. You understand? Naturally mata suna da wayo. You understand? So for you a ce kana da wayo, sai kana da female psychology. You understand? Sai kana da exposure. You understand? So namiji is logical being. Namiji, duk abin da na ga namiji yake da shi, shi yasa na sha baku misali, na ce muku abin da ya sa ga mata ba sa commenting, amma kuma suna bi na inbox, suna karɓar namba na, suna min magana. You understand? Suna cewa magana da nake yi ina faɗin gaskiya. Dalili a nan shine they quite know cewa magana da nake faɗi gaskiya ne, amma ya yi musu zafi because kamar yadda na gaya muku shine gaskiya a gun mace zagi ne, kamar ka zage ta ne ko ka ci mutuncinta, ko kuma za ta ce wannan shirme ne ma a gunta. Amma idan ka gaya mata abin da ya mata daɗi, ya dace da zuciyarta, ko da ba gaskiya ba ne, to ita gaskiya ne a gunta. Shi kuma namiji, one thing, because of logicality, duk mutum an ce maka is logical, baya saurin ƙaryata mutum ba tare da ya duba gaskiyan abun ba. So shi yasa nin maza suke da saurin accepting gaskiya fiye da mace. You understand? Shi yasa a lot of commenters wanda suke commenting maza ne because they like the truth, sun fi son gaskiya. Ko da zaka yanzu, ko da zaka gaya, ko da zaka zagi namiji, in za ka gaya mishi gaskiya zai yadda, gaskiyar zai ɗauka, ba zagin ba. Idan za ka gaya mace gaskiya, za ta ga cin mutunci ne, so ba za ta yi accepting ba, ba za ta yarda da shi ba. Kun gane? Allah sa mu dace.